بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ‘yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya yi mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. ‘Yan uwa, haƙiƙa Annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa, yana da faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa. A faɗa ka ji daɗi, a maimaita ka ji daɗi, a nanata, a jaddada, a sake tisa ka ji daɗi, to sai manzon Allah alaihi salatu wassalam. Gashi Annabi alaihi salatu wassalam kullum sabo ne shi. To Allah ka ba mu albarkar Annabi, Allah ka sa mu ci arzikin Annabi a duniya, mu ci arzikin Annabi a lahira. Allah ka sa mu ci alfarmar Annabi a duniya, mu ci alfarmar Annabi a lahira. Allah ka yi mana tagomashi, ka yi mana dukan sutura, ka yi mana alfarma da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, alhamdulillah, yau in Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda za mu tattauna a kan tarihinmu na ɗaya daga cikin annabawan Allah alaihimu salatu wassalam, wato Annabi Yusufa, ɗan Annabi Yaƙuba, ɗa ga Annabi Ishaƙa, ɗan Annabi Ibrahim alaihimu salatu wassalam. Yau in Allah ya yarda a tarihinsa za mu ɗan shiga mu ji yaya Annabi Yusufa yake. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawa duniyan nan, annabi 124,000 Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko wannan duniyar, saboda a wanke duniyar, a tsarkake ta, a bauta wa Allah shi shi kaɗai, kuma kada a yi shirka da waninsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawan nan. To Annabi Yusufa yana daga cikin zirin waɗannan annabawa, kuma a cikin annabawan nan Annabi Yusufa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa wasu irin baye-baye, wasu irin ni'imomi, wasu kyaututtuka wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai ba wa wani daga cikin annabawansa ba. Annabi Yusufa Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance shi da abubuwa iri-iri. Annabi Yusufa shi ne wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mana, shi karimi ne, ibn karimi, ibn karimi, mai girma, ɗan masu girma, ɗan masu girma, shi Annabi Yusufa. Shi annabi, mahaifinsa annabi, kakansa annabi, mahaifin kakansa annabi, kuma ‘yan uwansa annabawa. Sannan shi Annabi Yusufa ya haifi wani ɗa, Ana ce masa Annabi Afrasim, a wata ruwaya aka ce Annabi Ifra'im, saɓanin ruwaya. To shi wannan Annabi Afrasim ɗin ya haifi wata ‘ya mace, ita kuma ana ce mata Rahamatu. Ita Rahamatu ita ce matar Annabi Ayuba, Ayuba sabar kenan. Allah subhanahu ta'ala ya jarrabi Annabi Ayuba wato da cuta, matansa da iyalinsa gabaki ɗaya suka guje shi, amma ita wannan Rahamatu ɗin, ‘yar Annabi Afrasim, ɗa ga Annabi Yusufa, ita ce ta zauna ta yi jiyar Annabi Ayuba har Allah ya yaye masa wannan wato jarrabawa da Allah ya masa, kuma Allah ya dawo masa da dukkan ni'imomin da Allah ya masa na dukiya da ‘ya'ya, gaba ɗaya iyalinsa suka dawo. To ita wannan Rahmatu ɗin ita ce ta zauna ta yi jiyar Annabi Ayuba. Ita ‘yar Annabi Afrasim ce, shi kuma ɗa ga Annabi Yusufa, Annabi Yusufa ɗa ga Annabi Yaquba, Annabi Yaquba ɗa ga Annabi Ishaqa, Annabi Ishaqa ɗa ga Annabi Ibrahim. To shi yasa shi Annabi Yusufa gabansa annabta, bayansa annabta. Wannan wato wata irin girmamawa ce Allah subhanahu wataala ya yi wa Annabi Yusufa. Shi yasa Annabi Yusufa Allah ya yi mashi wasu irin baye-baye. Annabi Yusufa, Allah subhanahu wataala ya girmama Annabi Yusufa, ya keɓanci Annabi Yusufa da kyawu na siffa. Shi yasa a duk annabawa, ko in ce a duk duniya, babu mai kyan Annabi Yusufa. Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam shi ne kyau, shi ne asalin kyau, shi ake nufi da kyau. Daga kyansa Allah ya ƙagi kyau, ya fitar da kyan Annabi Yusufa, ya fitar da kyan duk wani abu mai kyau. Don haka shi Annabi alayhi salatu wassalam shi ne tsantsagwaron kyau, shi ne asalin kyau gaba ɗaya. To don haka idan za a buga misalin kyau, ba a buga misali da kyan Annabi alaihi salatu wassalam, saboda shi ya fi ƙarfin a buga misali da shi a wajen kyau, kai ba ma a wajen kyau ba, a koma menene Annabi ya fi ƙarfin a buga misali da shi alaihi salatu wassalam. To shi Annabi Yusufa Allah ya ƙagi kyau guda 10, Allah ya ba wa Annabi Yusufa kyau guda 9, guda ɗaya Allah sai ya kacalcala shi, ya ba wa aljanu, ya ba wa mutane, ya ba wa dabbobi, ya ba wa tsuntsaye, ya ba wa ƙwarika, duk abin da ka gani mai kyau, ko menene yana cikin kyan nan guda ɗaya tak. Idan kana so ka kamo Annabi Yusufa a kyau, sai ka tattara kyan mutanen duniya, da na aljanun duniya, da na dabbobin duniya, da na ƙwarikan duniya, da na tsuntsayen duniya, da na bishiyun duniya, ka tattara ka manna wa mutum ɗaya, shi kuma sau 9, sannan zai kamo Annabi Yusufa a kyau. Shi yasa Annabi Yusufa babu mai kyansa tun daga Annabi Adam har izuwa ɗa ko ‘ya ta ƙarshe, to babu mai kyan Annabi Yusufa. Annabi Yusufa Allah ya cirato kyau daga wato Annabi Ishaqa. Shi Annabi Yusufa ya gaji kyau ne daga Annabi Ishaqa. Shi kuma Annabi Ishaqa ya gaji kyau ne daga mahaifiyarsa Saratu. Ita kuma Saratu Allah ya ƙage ta ne a bisa surar Hulul Ini, kamar yadda mai Ƙissasul Anbiya a Ra'isul Majalis ya kawo a babin kyan Annabi Yusufa, ya ce ita Saratu Allah ya ƙage ta ne a bisa kyan Hurul Ini. To don haka Annabi Ishaqa ya ɗanɗani wannan kyan ne na Saratu, shi kuma Annabi Yusufa ya gaji wannan kyau ne daga kakansa Annabi Ishaqa.
Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya yi Isra'i da Mi'iraji. Da ya yi Isra'i da Mi'iraji, Annabi alaihi salatu wassalam a sammai ya ga Annabi Yusufa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "Ya Jibril, wannan wani ma'abocin kyau ne?" Sai mala'ika Jibril ya ce, "Ya Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, wannan shi ne Annabi Yusufa, ɗan Annabi Yaquba, wanda Allah ya fifita shi da kyau." Jibril ya ce, "Ya ma'aikin Allah, ya ka ga Annabi Yusufa?" Ya ce, "Ya Jibril, na ga fuskarsa kai ka ce wata ne ran daren 15 ko 14, ran daren cikarsa, saboda kyan fuskar Annabi Yusufa." Annabi Yusufa wata rana lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙagi Annabi Adam, da Allah ya ƙagi Annabi Adam, sai Allah ya ɗauko kamala, ya ɗauko jamala, ya ɗauko kyau, Allah sai ya manna wa Annabi Adam. Da Allah ya sa wa Annabi Adam, Allah ya ce, "Ya Adam, wala taqraba hazihi shajarata." Ya Adam, ga aljanna nan na baka ka kewaya duk inda za ka shiga, amma ga wata bishiya nan kar ka kusance ta, ya Adam. Annabi Adam da ya kusanci wannan bishiya da Allah ya ce kar ya kusanta, har ma ya ci ɗan itaciyar bishiyar. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya cire kyan Annabi Adam wanda ya bashi. Allah sai ya kalli annabawa, sai Allah ya ɗora wannan kyau a jikin Annabi Yusufa. To wannan ta sa bayan Annabi Adam ya nemi gafarar Allah, ya yi tawassuli da Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, Allah ya gafarta wa Annabi Adam. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya gutsuro wannan kyau da Allah ya mai wa Annabi Yusufa, sai ya dawo da shi ga Annabi Adam. Sai ya zama da cewar wannan kyan da Allah ya ciratu daga Annabi Adam ya ba wa Annabi Yusufa, sai ya zama na ya rina Annabi Yusufa baki ɗaya. To Allah sai ya cirato shi, ya gutsuro shi, Allah sai ya dawo da Annabi Adam. Shi yasa Annabi Adam, ai Allah ya nuna masa annabawa baki ɗaya. Da Allah ya nuna wa Annabi Adam annabawa, Annabi Adam ya ga annabi bayan annabi, annabi bayan annabi, annabi bayan annabi. Ai da ya ga Annabi Yusufa, sai ya ga Allah subhanahu wa ta'ala wato ya ɗauki wani irin kambi na ado ya ɗora wa Annabi Yusufa. Sannan ya yafa wa Annabi Yusufa wani mayafi wato na kwarjini, ya ɗauki wata irin riga ta ado ya sa wa Annabi Yusufa. A daman Annabi Yusufa ga mala'iku 1000, a dagon Annabi Yusufa ga mala'iku 1000, a bayansa kuma al'ummatan annabawa ne a bayan Annabi Yusufa. Allah subhanahu wa ta'ala wato ya fifita Annabi Yusufa. Sai Annabi Adam ya ce, "Ya ilahi wa sayyidi wa maulaya, wannan wane ne daga cikin annabawa wanda ka fifita shi da wannan kyau?" Sai Allah ya ce, "Ya Adam, wannan ai yana cikin ‘ya'yanka, na fifita shi da kyau, na yi masa baye-baye, amma shi abin yi wa hassada ne daga abin da na bashi na falala da baye-baye. Shi abin yi wa hassada ne." Wanda ta sa Annabi Adam ai sai ya matso, sai ya rungumi Annabi Yusufa, ya manna shi a nan ƙirjinsa. Annabi Adam sai ya tsotsi nan, ya sumbaci nan goshin Annabi Adam tsakanin idanuwansa, ya tsotsi fuskar Annabi Yusufa, ya rungume shi. To wannan kyau ne na Annabi Yusufa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Annabi Yusufa alaihi salatu wassalam. Annabi Yusufa, Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita shi da kyau, ya ɗanɗasa shi, Ya ƙera shi, ya wato wanke shi. Shi yasa Annabi Yusufa da Allah subhanahu ta'ala ya tashi zuba kyan Annabi Yusufa, Allah sai ya yi shi mai mayalwacin kai ne shi Annabi Yusufa, kuma mai yalwar gashi ne, gashin Annabi Yusufa ya zubo bayansa nan, sannan mai mabayyanin goshi ne, ga idanuwansa dara-dara, ga farin idan Annabi Yusufa fari ne tas, ga ɗigon baƙin idan Annabi Yusufa, sannan yana da gazar-gazar ɗin gashin gira, sannan yana da tashin karan hanci, mai gogaggen kumatu ne, fuskarsa tana haske tas, sannan haƙoransa farare ne tas, ga su a jere reras. Idan yana magana kai sai ka ce wani irin haske ne yake fitowa daga bakin Annabi Yusufa. Sannan Annabi Yusufa fari ne tas. Annabi Yusufa yana da ɗan tsayi, dogo ne, ya fi karkata ga tsayi, ba gajere ba ne ba shi Annabi Yusufa. Sannan Annabi Yusufa da Allah subhanahu ta'ala ya zuba mar kyau, ya zuba mar kyau, Allah sai ya ɗauki kunya sai ya zuba wa Annabi Yusufa. Da ya zuba wa Annabi Yusufa ga kyau ga kunya, sannan ga kamala, sannan ga shi Annabi Yusufa yana da tawadu'u, yana da ƙasƙantar da kai, yana son talakawa kuma yana zama da su. Annabi Yusufa, Allah subhanahu ta'ala ya keɓanci Annabi Yusufa da kyau, shi yasa idan Allah subhanahu ta'ala ya tashi alƙiyamarsa, duk ɗan aljanna yana shiga aljanna ne da kyan Annabi Yusufa. Matattakala bakwai ce a aljanna. Kana taka matattakala ta ɗaya, kowane irin tsayi ne da kai, duk gajartarka, wannan matattakalar za ta zuƙe wannan tsayin naka ko gajartarka, za ta baka tsayi irin na Annabi Adam, tsayi zira'i 60. Kana taka matattakala ta biyu, duk yaren da kake ji kowane iri ne, za ta zuƙe wannan yaren, za ta baka yaren Annabi Muhammadu, yaren Alƙur'ani shine Larabci. Kana taka matattakala ta uku, dukkanka, duk muninka, wannan matattakala za ta zuƙe, za ta baka kyan Annabi Yusufa. Duk ɗan aljanna yana shiga aljanna ne da kyan Annabi Yusufa ɗan Annabi Yaquba. Shi yasa Annabi Yusufa Allah ya keɓance shi da kyau. Kana taka matattakala ta huɗu, kowace irin ɗabi'a ce da kai, wannan matattakalar za ta zuƙe ɗabi'arka, za ta baka ɗabi'ar Annabi Muhammadu, tattacciyar ɗabi'a za ta baka. Kana taka matattakala ta biyar, to wannan matattakala sai kuma ta ce, wato idan ka taka matattakala ta biyar, sai ta ce ma hayatin bila mautin, rayuwa ce babu mutuwa har abada. Kana taka matattakala ta shida, sai ta ce ma sihhatin bila mardin, lafiya ce babu cuta har abada. Kana taka matattakala ta bakwai, sai ta ce to dawwamamme ne kai, ka shiga ciki har abada ba za ka fita, ba baƙin ciki, ba ɓacin rai. Haka matattakalar aljanna take. To amma muhallin shayar muna magana ne akan Annabi Yusufa. Annabi Yusufa ana shiga aljanna ne da kyan Annabi Yusufa alaihi salatu wassalam. Shi yasa da aka faɗi kyan Annabi Yusuf, aka faɗi kyan Annabi Yusuf, wata rana a sai da Aisha ta ce, ya ma'aikin Allah, ana ta faɗa kyan Annabi Yusufa, kyakkyawa ne, kyakkyawa ne, kaza. Annabi ya ce, Aisha, kina son ki ga kyan Annabi Yusufa ne? Ta ce, ƙwarai da gaskiya ma'aikin Allah. Annabi sai wa sai da Aisha haka, sai ga surar Annabi Yusufa a hannun tafin Annabi alaihi salatu wasalam. A sai da Aisha Da ta kalli Annabi Yusufa, ta ga zubin da Allah ya yi wa Annabi Yusufa, sai ta ce, "Wai, ya ma'aikin Allah, to ai, wato tsagar tafin hannunka, ya ma'aikin Allah, ai ta fi Annabi Yusufa kyan gabaki ɗayansa ma." Shi yasa na ce, idan ana buga misali ba a buga da Annabi alaihi salatu wassalam, saboda shi ai ya fifici duk abin da za ka misalta da Annabi. Annabi alaihi salatu wassalam shi ne asalin kyau. Shi yasa Annabi Yusufa, wata rana Annabi Yusufa kawai sai ya ɗauki mir'a, madubi, sai ya kalli kansa, ya kalli irin zubin da Allah ya masa, ya ga kyan da Allah subhanahu ta'ala ya masa. Annabi Yusuf ya ce, "Wai, da a ce ni bawa ne, da zan yi tsada, a ce ni bawa ne, wani ne yake mallakata, to tabbas da zan yi tsada." To shi kuma Allah yana da wata al'ada, idan Allah ya baya wata falala, Allah ya ma wani tagomashi, to Allah yana so kai tawazu'u, ka gode masa a bisa wannan ni'ima da ya maka, sai Allah ya ƙara ma, la in shakartum la azidannakum, idan kuka gode min sai in ƙara muku. Duk abin da Allah ya maka, duk abin da Allah ya baka, kar ka ji cewar kai kafuwa ne ko kafi kowa ko kaza, a'a, ƙasƙantar da kanka sai Allah ya ɗaga ka. Wannan fa annabi ne mai girman daraja, amma da ke ya kalli kansa a madubi, har ya ji wani abu a ransa na wato cewa da shi bawa ne, wani ne yake mallakarsa daga cikin ‘yan adam mutane, da zai yi tsada. To Allah subhanahu ta'ala sai ya yi wani hukunci akan Annabi Yusufa. Hukuncin da Allah ya akan Annabi Yusufa shine cewar tare da shi ɗa ne, amma za a wayi gari za a siyar da shi a matsayin bawa, wani zai ɗauke shi ya mallake shi. Kuma idan aka tashi siyar da shi, za a siyar da shi a mafi ƙanƙantar kuɗi. Shi yasa Annabi Yusufa, Allah subhanahu ta'ala ya fitar da wato wasu irin ayoyi akan Annabi Yusufa. Shi yasa ai wasu Yahudawa sun zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam, suke tambayar Annabi alaihi salatu wassalam dangane da Annabi Yusufa da ‘yan uwansa. Me Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratu Yusufa? Allah ya ce mana, "Laqad kana fi Yusufa wa ikwatihi ayatul lissa'ilin." Allah ya ce, haƙiƙa Annabi Yusufa da shi da ‘yan uwansa wata aya ne, ko wasu aya aya ne shi Annabi Yusufa da ‘yan uwansa akan masu tambaya. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala sai ya saukar da sura guda akan Annabi Yusufa, don Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Annabi alaihi salatu wassalam labarin Annabi Yusufa da shi da ‘yan uwansa. Allah ya saukar da aya sura guda. Wannan surar Makkiya ce, sannan tana ɗauke da aya 111, surar Annabi Yusufa. A ciki, idan mun nutsa, mun kutsa, mun shiga, za mu ji yaya Annabi Yusufa ya kasance da shi da ‘yan uwansa. Yaya Annabi Yusufa, Allah ya yi da Annabi Yusufa, da Annabi Yusufa ya ji wannan abu a ransa. To idan mun shiga cikin tarihin Annabi Yusufa, za mu ji yaya aka yi, za mu ƙara wayewa, za mu ƙara fahimtar wato gwanintar Allah da mulkin Allah da ƙudurar Allah akan Annabi Yusufa. Shi yasa Annabi Yusufa, kamar yadda na faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa wasu irin baye-baye. Na farko, shi annabi ne. A cikin annabawan, Allah ya fifita shi da kyau. Sannan kuma a cikin annabawa, annabi ne wanda yake wato mai mulki. Gashi annabi, gashi mai mulki. To za mu ji yadda Al'amuran suka gudana ɗaya bayan ɗaya idan mun shiga cikin tarihin Annabi Yusufa. Wannan shimfiɗa ce kafin mu shiga cikin tarihin Annabi Yusufa. To Allah ya ƙara mana san Annabi Muhammadu, Allah ya ƙara mana ganin girman Annabi, Allah ya ƙara mana kusanci da Annabi. Allah ka sa in an ganmu a tuna da Annabi alaihi salatu wasalam. Yanzu in Allah yadda za mu shiga cikin ƙissar Annabi Yusufa alaihi salatu wassalam. Da wannan nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.